5 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 13 ga watan tara, 13 ne ko 14? Yauwa, 14 ga watan tara na wato miladiya 2020, cikin wannan littafi na Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wannan littafi na Ruhul Adabi. Har yanzu muna cikin wannan baiti na 83, inda Shehul Islam ya tattaro wasu abubuwa manya wato guda uku a cikin ainihin wannan baiti, cewa lazim qiyamul laili, jawi ma'ida, akala halal sirfi, cin wato qiyamul laili da karanta abincin rayuwa da kuma cin halal tsantsa. To muna kan maganar cin halal ɗin nan wadda take ita take da ƙarfafa bawa a ibada, wanda mun kakkaranto ayoyi na Alkur'ani da yawa a cikin wannan wato nukuda da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu dai muna cikin kiwo cikin wannan nukuda da Shehul Islam ya kawo wannan baiti, cin halal. Hadisi da za mu tashi a kansa shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طيبا وعمل في سنة وأمن الناس بوائقه دخل الجنة. قالوا: يا رسول الله، إن هذا في أمتك اليوم كثير. قال: وسيكون في قرون بعدي. رواه الترمذي وقال حديث حسن غريب، والحاكم وقال صحيح الإسناد. Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya ci tsarkakakken abu wato na halal, kuma yayi aiki da sunnar Annabi, kuma mutane suka kuɓuta daga sharurrukansa, to wannan duk wanda ya haka dan aljanna ne. Wannan hadisi ya tattaro abubuwa guda uku. Na farko, cin halal. Na biyu, bin sunnar Manzon Allah. Ko da mutum yana yin wani abu da ya danganci ibada, to amma kuma ya zama mutum ba akan sunnar Manzon Allah yake ba, to wannan ibada ba za ta amfana da shi ba, domin shi abin da manzon Allah ya aikata shine abun koyi kadai. Koyi ake da manzon Allah a nufaci Allah. To wannan hadisin abubuwa guda uku ya tattaro: cin halal da bin sunnar Manzon Allah da kuma rashin zaluntar mutane. Wato ya zama na ɗan adam baya zaluntar mutane, ma'ana baya musu ƙazafi, baya musu shari, domin daman kashi 90 ɗin cikin addinin mutum mu'amala ce, addinu al-mu'amala, wato mu'amala. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaice shi, kuma ya ce hadisi ne hasani, sai dai garibi ne. Shi ko garibin hadisi wanda marawaicin hadisi guda ɗaya ya rawaito shi. Imam al-Hakim ya rawaice hadisin da ingantaccen sanadi. Har yanzu muna cikin wannan nukuda dai wadda Maulana Shehu Ibrahim Nyass ya kawo, dan kamar yadda muke faɗa a kullum, ba su da abin dogaro sai Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Hadisi na gaba, waruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala tuliyat hadhihi al-ayatu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. فقام سعد بن أبي وقاص فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني مستجاب الدعوة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا سعد، أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. والذي نفس محمد بيده إن العبد لا يقذف اللقمة الحرام في جوفه وما يتقبل منه عمل 40 يوما، وأيما عبد نبت لحمه من سوت فالنار أولى به. رواه الطبراني في الصغير. Wannan hadisi an rawace shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare su. Dan uwa dai muna ji duk wannan fa zakulo hadisan nan ake akan abin da Shehu Ibrahim ya dogara. Dan kakka tsammanin bayin Allah nan wai tana faɗa abu ne dan gaman kansu, a'a, kullum zaka ji na wa ma qultu hadha duna izinin wa innani la aktumu sirra Allah ba da gairiya. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas ne, Allah ya kare yadda gare su. Yace an karanta wannan aya a gaban manzon Allah, in mun ɗauka tuliyat hadhihi al-ayat, an karanta wannan, ko kuma talaitu hadhihi al-ayata, ni na karanta wannan aya a gaban manzon Allah. Ayan nan da aka karanta ko na karanta, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ya ku mutane ku ci daga abin da ya fito daga ƙasa tsarkakakkiyar halal. To da aka karanta wannan aya, Sai Sa'ad dan Abi Waqqas, Sa'ad dan Abi Waqqas dai sahabi ne na Sayyidina Rasulullahi mashahuri, wanda mun sha kawo tarjamar sa, musamman musuluntar da yayi lokacin da mahaifiyarsa ta ƙi ci, ta ƙi sha, ta ƙi zama, ta ƙi zama, ta ƙi shiga inuwa, wai sai manzon Allah ya bar, a sai Sayyidina Sa'ad dan Abi Waqqas ya bar manzon Allah. A ƙarshe dai ya ƙi bari. Allah ya yi umarni ga kowane musulmi ya kyautata wa iyayensa, ya biyayya, sai dai in sun kawo masa abin da yake saban Allah ne. Yana daga cikin tarjamar Sa'ad dan Abi Waqqas. To Sa'ad dan Abi Waqqas yana jin wannan aya da aka karanta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya miƙe. Da ya miƙe ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ud'ullah, ina so ka roƙa min Allah an yaji alani mustajabar da'awa, Allah ya sanya ni da na yi addu'a ta zama kamar yankan wuƙa. Ka san mu al'umman mu sun fi son duk addu'ar da suka yi dandana a amsa. To menene cikakken sirrin da an yi addu'a take amsuwa? Gashi abin ya zo a gaban manzon Allah. Ya ce ka roƙa min Allah addu'a ta zama kamar yankan wuƙa. Fa qala lahu Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce to ya Sa'adu, ya kai Sa'adu, a din matsa maka lallai abincinka ya zama halal. Abincinka in kana so addu'arka ta dinga karbuwa, to duk yanda za a yi ka ci halal. In dai ka ci halal da ka roƙi Allah, Allah zai amsa. Kaga wannan sharadi ne. Yanzu kenan idan muna ta buga addu'a, muna ta buga addu'a, muka ga shiru kamar shuka dusa, to sai mu koma mu buɗo wannan shafi na wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas wanda Sa'ad dan Abi Waqqas yake tambayar manzon Allah. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya Sa'adu, a din mata maka ta kun mustajabat da'awa, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, yace na rantsa da Allah, Allah da ran manzon Allah yake ikon sa, innal abda, shi fa bawa da ya kalibu luqmata, yakan iya jefa lauma ɗaya ta haram a cikin sa. Idan ya jefa lauma ɗaya ta haram, ma ya taqabbalu minhu amala 40 yawman, ya bata aikin sa na kwana 40. Lauma ɗaya ta haram idan bawa ya jefa cikin sa, to aikin sa na kwana 40 ya ɓaci. Wa ayyuma abdin, koma wani bawa ne, na bata lahamuhu min suhutin, namansa ya tsoro daga dukiyar haram, daga laumar haram, fannaru aula bi, to dan wuta ne, wuta ce ta fi dacewa da shi. Tabarani ya rawaita hadisin a cikin Sagir. Allah ya kare mu. Akwai ban tsoro. Eh, abin akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. وروي عن علي رضي الله عنه قال: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فطلع علينا رجل من أهل العالية فقال: يا رسول الله، أخبرني بأشد شيء في هذا الدين وألينه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألينه شهادة الله إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وأشده يا أخ العالية الأمانة، إنه لا دين لمن لا أمانة له ولا صلاة ولا زكاة له. يا أخ العالية، إنه من أصاب مالا من حرام فلبس جلبابا يعني قميصا لم تقبل صلاته حتى ينحني ذلك الجلباب عنه. إن الله تبارك وتعالى أكرم وأجل يا أخ العالية من أن يقبل عمل رجل أو صلاته وعليه جلباب من حرام. رواه البزار وفيه نكارة. Wannan hadisi an karɓe shi daga Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu dan Abi Talib karamallahu wajahu, qala, sai ya ce kunna julusan ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance muna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a zaune, ji Sayyidina Aliyu. Fadala alaina rajulun, sai wani mutum ya zo gurin mu, min ahlil aliya, daga unguwar tudu, shine daga unguwar mutanen tudu, shine ahlul aliya. Sai ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, akhbirni bi ashaddi shay'in, ba ni labarin abin da yafi tsanani fi hadha addini, a addinin nan abin da yafi tsanani, wa alyanihi, da abin da yafi saukin aikatawa, abin da yafi tsananin aikatawa, yafi wahala aikatawa, da abin da yafi saukin aikatawa, ba ni labari ya Rasulullah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, alyanuhu, abu mafi saukin faɗa kuma mafi lada mai yawa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan ita ce mafi sauƙin faɗa kuma mafi lada, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shaida ba abota da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wannan ita tafi sauƙin faɗa. Wa shadduhu, amma mafi tsanani mafi wahala, ya akal aliya, ya kai dan unguwar tudu, al'amanatu, rukun amana ita ce mafi wahala, ita ce mafi wahala, ita ce mafi wahala.
A can wancan hadisi da muka fara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci halal ya aiki da sunna, mutane suka kuɓuta daga sharrin, zai shiga aljanna. A ƙarashin abin da makaranta ba, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ai a cikin wannan zamanin al'umma ka suna da yawan cinyewa na, ai kowa ma dan aljanna ne. To a ƙarshe manzo Allah ya ce a akwai zamanin da zai zo bayana wanda wannan aikin zai yi wahala, cin halal, aiki da sunna, kuma kuɓutar mutane daga sharrin mutane. Shine abin da muka tsallake a can ban faɗa ba. Yanzu mun dawo cikin wannan hadisi wanda na Sayyidina Ali ne, wanda a dan uwa, wato dan uwan mutanen unguwar tudu ɗin nan yake tambayar manzon Allah, ya ce mafi wahala, mafi tsananin aikatawa a cikin al'umma ta amana, rikon amana. Kaga sadaka Rasulullahi kenan. Ita amana musamman a yanzu tana da wahala. Allah ya ba mu ikon kamanta ta.
Amin.
Sai manzo Allah ya ce innahu, domin yadda lamari yake, la dina liman la amanata lahu. Duk mutumin da ba shi da riƙon amana to ba shi da addini, ba shi da addini. Wala salata, ba shi da sallah, wala zakata lahu, ba shi da zakka. In yayi sallah, sallah ba lada da yawa, zakka ba lada da yawa, kuma ba shi da addini, ko ku ba shi babu ma dungurungun. Ya akal aliya, ya kai dan unguwar mutanen tudu, innahu man asaba malan min haramin, ka sani cewa duk mutumin da ya je ya samu dukiya ta haramun, falabisal julbaban, sai ya sa riga, shine julbaban, ya'ani qamisan, yana nufin riga, wanda ya sa riga wadda rigar ko wando ko mayafi ko wani tufafi wanda a cikin wannan rigar akwai dukiyar haramun, lam tuqbal salatuhu, ba ruwan Allah da sallarsa, ba za a karɓa ba, hatta yan haniya zalikal julbaba anhu, sai ya cire wannan rigar ya sa ta halal. Inna Allah ta'ala akramu, domin Allah ya girmama, wa ajallu, ya buwaya, ya akal aliya, ya kai dan uwan unguwar mutanen tudu, min an yakbala amala rajulan, a ce Allah ya karɓi aikin bawa, Allah ya karɓa aikin mutum, aw salatahu, ko sallarsa, wa alaihi jilbabu min harami, a ce a jikinsa akwai tufafi na haram. Rawahul Bazzar. Wato kenan wannan hadisin yana nunawa duk mutumin da ya yi ibada, matuƙar akwai riga ko wando ko wata tufafi wanda akwai haramun a cikinta, to Allah ba zai karɓi ibadar ba, ji manzon Allah. Wannan hadisi akwai ban tsoro a cikinsa. Shine ya ce Bazari ya rawaice shi, amma akwai inkarin ingancin hadisi. To Allah sa bai ingantan ba, ko kuwa Allah sa bai inganta. To akwai haka suka kawo nikara cewar hadisin akwai inkarin cewar ba ingantacce ba ne. To idan ba ingantaccen ba ne, kaga an samu sauƙi a wannan zamani, saboda wannan zamanin namu cike yake da shubuhatu. Allah ya kare mu dan alfarman manzon Allah. In kuma ya inganta, to Allah ya nufe mu da aikata abin da yake halali ne cikin abincin mu, cikin tufafin mu. Domin idan ba manta ba, manzon Allah a hadisin can na da Imam Nawawi ya kawo, hadisi na 10, da yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bil mursalin. A ƙarshe sai da yake cewa summa zakara rajula, in ba a manta ba ko, summa zakara rajula, sai manzo Allah ya ambaci mutumin da yutilu safara, yake tsawaita tafiya, a sha'asa, wato mai buji-buji, a gabara mai, wato mai daudar suma, a gabara mai ƙurar jiki, ya muddu ya dai ila sama'i. Ga mutum ya cika sharaɗin tafiya, ya cika sharaɗin karɓar addu'a, gashi matafiyi, gashi mai kura a jiki, gashi mai daudar suma, gashi ya ɗaga hannunsa zuwa sama yana ya rabbi ya rabbi. Haka hadisin ya ce, ya Ubangiji ka amsa mana, ya Ubangiji ka amsa mana. Sai manzo Allah ya ce kash, sai dai wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa masharabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, abin sawarsa, tufafinsa, kaga wannan kalmar ta dawo kenan, tufafinsa haramun ne, wa guzziya bil harami, kuma gashi an ciyar da shi da haram, fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa wa wanda ya haka? To kaga waɗannan hadisai akwai ban tsoro a cikin su. Allah ya azurta mu da halali. Allah ya azurta mu da halali. Wannan ya ce akwai inkari cikin hadisi. To yanzu malamai za su shiga da mu cikin to yaya haramun in ta cika duniya, ina mafita? Kuma da na duba wannan maganganun malamai, duk sai na ga to musamman zamanin mu da muka tsinci kanmu a ciki, musamman yau zamanin mu, musamman mu a yanzu a Najeriya da rayuwa ta yi tsada. Bari mu duba mu ga in akwai lokacin tattauna wannan mas'ala ta malamai dangane da Isti'imali da dukiyar haram saboda larura, cewar ka tambaya da an baka dukiya, ka tambaya daga ina take, wa ya baka, wa ya nema. Duk wannan malamai sun tattauna da. To amma ina gani kamata ya mu ɗauki matsalar nan gobe mu tattauna a kanta ita kaɗai, saboda ta shiga cikin karatun, saboda yanayin lokaci yan uwa. Amma dai ɗungurungun Allah ya azurta mu da halal dan alfarman manzo Allah, Allah ya mana arziki da halali, alfarman annabi sallallahu alaihi wasallama, alfarman maulana shi Ahmad Tijani, alfarman maulana shi Ibrahim. Lambar wayan nan da ake mana magana 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا.